An samu sabbin hare-hare duk da sulhu da 'yan ta'adda a jihar Katsina. Fubara ya ce 'yan majalisar jiha biyu sun fice daga yunkurin tsige shi. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yan gudun hijira 21,000 ne ba su da rijistar zama a Najeriya. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, gwamnatin Amurka za ta iya fuskantar hukuncin karya dokokin yaƙi domin amfani da jirgin yaƙi wajen kaiwa wani jirgin ruwa hari. A fagen wasanni kuwa, Arbeloa ya maye gurbin Alonso a matsayin babban mai horas da 'yan ƙwallon Real Madrid. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan ku da sake saduwa da mu a labaran SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Wasu sabbin hare-hare sun sake kunno kai a jihar Katsina duk kuwa da ƙoƙarin sakin wasu 'yan ta'adda da ke tsare a gidan gyaran hali. A ranar Lahadin da ta gabata an samu labarin cewa 'yan ta'adda sun kai ma wani ayarin 'yan biki hari a ƙauyen na Gunda da ke ƙaramar hukumar Kankara, inda suka kashe mutum biyu. A lokacin wannan harin ne kuma aka yi gaba da mutum 17 wanda ya haɗa har da amarya, inda wasu da yawa suka samu raunuka, yayin da takwas daga cikinsu suka tsere daga maharani. A wani harin na daban kuwa, wani mutum da ya rasa ransa a hanyar Kankara zuwa Sheme, shi ma a ƙaramar hukumar Kankara. Har yanzu takardar tsigewa bata kai ga gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ba, kwanaki 3 bayan 'yan majalisar dokokin jihar 27 sun fara yunkurin tsige shi da mataimakiyarsa Farfesa Ngozi Odu. Idan ba ku manta ba, wasu 'yan lelen ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike a majalisar jiha suka fara yunkurin tsige gwamnan saboda zargin saba dokokin aiki. Duk da alwashin da kakakin majalisar Martin Amaewhule ya ɗauka na miƙa takardar tsige gwamnan, wata majiya a fadar gwamnatin jihar ta ce har ya zuwa Litinin ɗin da ta gabata bata samu wata takarda daga majalisar ba. Gwamnatin tarayya ta ware zunzurutun kuɗi sama da naira miliyan 10,000 domin gyaran jirgin saman mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima na tsawon shekaru 3 daga shekarar 2024 zuwa 2026. Jirgin mai rajistar lamba 5N FGW shine mafi kowanne jirgi a fadar shugaban ƙasa cin kuɗi, inda ya makule kashi 55 cikin fiye da naira miliyan 19,000. Kasafin kuɗin da aka ware na gyaran injunan jiragen mataimakin shugaban ƙasar ya nuna cewa kuɗaɗen sun yi tashin gwauron zabi daga naira biliyan 1.24 a shekarar 2024 zuwa naira biliyan 5.55 a shekarar 2025, kafin ya sauko zuwa naira biliyan 3.86 a shekarar 2026. Gwamnatin tarayya ta buƙaci 'yan kwangilar da ke aikin hanyar Abuja zuwa Lokoja da su ƙara azama domin ƙarasa aikin a lokacin da aka ɗibar musu. A wani labari da kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya bayar ya ce, sake gina hanyar Koton Ƙarfe zuwa Abaji ta Abuja mai tsawon kilomita 47 ya tsaya ne a kashi 10.21 cikin ɗari, saɓanin aikin titin Lokoja zuwa Ganaja wanda aka bayar a watan Oktoban shekarar 2023 na tsawon wata 6, yanzu aikin ya kai kashi 99.73. Kwaskwarimar aikin titin Abuja zuwa Lokoja ya tsaya a kashi 22.40, yayin da tagwayen hanyar Lokoja zuwa Benin wanda ya tashi daga mahaɗar hanya ta Obajana zuwa Okene ta tsaya a kashi 38.4. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla 'yan gudun hijira da masu neman mafakar siyasa daga ƙasashen makwabta kimanin 21,807 ne ba su da rajista a Najeriya, wanda hakan ya tauye musu samun tallafin abinci da kiwon lafiya da sauran ababen more rayuwa. A wani kiyasi da hukumar kare haƙƙoƙin 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya na watan Nuwambar shekarar 2025 ta fitar, ta ce yawancin masu neman mafakar siyasa sun fito ne daga ɓangaren masu magana da Turanci na ƙasar Kamaru. Ƙididdigar ta nuna cewa Najeriya tana ɗaukar bakuncin 'yan gudun hijira 127,000 da kuma masu neman mafakar siyasa 21,807 daga ƙasashe 41 wanda suke jiran rajista daga hukumar kula da 'yan gudun hijira da waɗanda ibtila'i ya daidaita ta ƙasa.
Haɗi da 'yan gudun hijira 80,915 da kuma sama da masu neman mafakar siyasa sama da 25,000 waɗanda ake tantance buƙatunsu. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa FRSC ta tabbatar da mutuwar mutane biyar a wani mummunan harin mota da ya haɗa da tankar gas a Lawanti da ke ƙaramar hukumar Akko ta jihar Gombe. Hatsarin ya auku a ranar Litinin ɗin da ta gabata a kusa da filin tashi da saukar jiragen sama na jihar. Shugaban hukumar reshen jihar Gombe, Samson Kaura, ya ce bincike ya nuna hatsarin ya auku saboda tuƙin gagganci da direban ƙaramar motar ke yi, wanda ta taso daga titin Gombe zuwa Bauchi. Kaura ya ce motar ta ƙwace ma direban ta faɗa ɗayan hannun da tankar take zuwa Gombe. Ya ce garin ƙwace ma ƙaramar motar sai shi ma ta kubce masa ya danne ƙaramar motar. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, manema labarai sun bayar da rahoton cewa wani jirgin soji da ya yi shigar burtu kamar jirgin fasinja ya afka ma wani jirgin ruwa da ke tahowa daga ƙasar Venezuela bisa zargin yana ɗauke da ƙwayoyi. A wani rahoto da ke yawo a kafar sada zumunta ya ce wannan abin ya yi kama da laifukan yaƙi. Ya zuwa yanzu dai babu wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasar Amurka. Labarin ya mayar da hankali game da harin da Donald Trump ya ƙaddamar a ranar 2 ga watan Satumba a yammacin tekun Caribbean. A fagen wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta maye gurbin Xabi Alonso da Alvaro Arbeloa a matsayin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. A cikin wata sanarwar da hukumar ta fitar ta ce Arbeloa, wanda kociyan ƙaramin ƙungiyar su ne, yanzu ya zama babban mai horas da ƙungiyar ta Real Madrid. Hukumar ta ce Alonso ya bar ƙungiyar ne don raɗin kansa, amma a wata sanarwa ta daban ta ce Arbeloa ɗan shekara 42 zai maye gurbin Alonso ba tare da tabbatar masa da tsawon lokacin da zai yi akan muƙamin ba. Masu kallon mu, ƙarshen labaran kenan na gidan talabijin na Standard Voice. A madadin waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, ni Fatima Ibrahim da na karanta ke cewa mu kwana lafiya.